Inda mai tambaya akan darasin da muka yi, tafaddalu. Wa yake da tambaya akan darasin da muka yi? Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Shine ake yi ai muka ce na sati sati kenan. Kana yi aiko? Dama samari sun fi yin azumin Litinin da Alhamis. A gani zai taimaka maka wajen ba mallamin saɗi fa alai bisau.
Malam, kamar masu yin azumi watan a wannan da hajji, masu jera kwana 10.
Nawa ne? Eh, yawa, ba 10 ba dai tara, sai dai tara tunda ba ranar sallah. Shi ma shi wannan mutlaƙan ya zo cewa wanda ya azumin ranar 10 ga watan Zilhijja yana cikin ayyukan kirki da ake so a yi. Daga ciki akwai sallah, akwai sadaka, akwai kyauta. Babu wasu kwanaki da Allah yake son a yi aikin alheri a cikinsu kamar kwanaki 10 na farkon watan Zilhijja. Kaga cikin aikin alheri akwai karatun Qur'ani, akwai azumi, akwai kaza. Tun za ka yi azumi dole ba za ka iya 10 ba, sai dai kai tara ko kuma kai na taran kawai. In za ka iya, za ka iya jera su kai tara zuwa ranar Arfa in baka filin Arfa. Wanda yake filin Arfa shi ba zai azumi ranar Arfa ba.
Assalamu alaikum. Malam, kamar irin wani abu ya faru a iyaka, shugabanni suna cewa azumi duk
Ai tawassali, eh, akwai wannan. Ai ka san bala'i ya taso, ai dole a koma ga Allah. Sai a ce ai azumi ai tawassali, ko ai sallah ai tawassali, ko ai kaza ai tawassali. To wasu malamai suna ga ƙara a cewa mutane in kun zo azumin ku, kun zo shan ruwa, ku yi addu'a, maimakon ai ƙirƙiri wani azumi na musamman domin buƙata. Kamata ya a ce to jama'a masu yin azumi ran Alhamis da masu azumin Litinin, in ku zo shan ruwa da Allah ku yi wa ƙasa addu'a, ku yi wa shugabanni addu'a, ana cikin wani yanayi. Haka masu sallah, in kun zo sujjada ku, ku yi wa ƙasa addu'a cikin sujjada ku. Haka duk guraren da ake yin addu'a dai, tsakar dare ne, kafin musamman lokutan na masu albarka, ƙarshen dare da kuma gurare bayan sallah asuba da sauransu, da kuma cikin sallah. To wannan da ana iya zaburar da mutane a ce ku yi azumi, in kun yi azumi ku yi addu'a. Amma irin cewa a uku, a tashi da ukun nan, ko a tashi da biyar, ko a yi guda kaza, to wannan gaskiya wasu malaman mafi yawansu suna ganin wannan ba za a karɓi wannan umarnin ba. Kaza dai a yi addu'a, amma ba za a ce a yi azumi don wannan abin ba.
Bayani akan azumin tsakiyar wata.
13, 14, 15, ayyamul bid kenan. Ayyamul bid ake kiransu, kwanakin da wata ya fi haske. Ka san wata ya fi haske a 13 da 14 da 15. To shi wannan hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake azumin wannan Allah zai rubuta masa yayi azumi 30. In kai ukun nan to a gurin Allah kayi 30, saboda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wannan ukun kowanne Allah zai mai da shi 10. To kaga ko mutum baya azumin Litinin da Alhamis, baya ma azumin nafila, ko iya wannan ya riƙe ukun nan, kana sha uku, sha huɗu, 15, zaka dinga samun ladan azumi 30 duk wata.
Tambaya ta akan azumin tsakiyar wata ranar 14, 13, 14.
13, 14, 15.
To in azumi ya zo a ranar Juma'a, za ka yi shi?
Ko ya zo Juma'a da Asabar, tunda ai ba ɗaya za ka yi ba, uku za ka yi kai. Sai ya zama azumin ka na 13, 14, 15 ya ritsa da Juma'a da Asabar da Litinin. Kai da ko misali a ce ya faɗo Alhamis, Juma'a, Asabar, ko ya faɗo Juma'a, Asabar, ko za ka fara shi Juma'a ka ci gaba, ya zama 13 ya faɗo Juma'a ko 13 ya faɗo Asabar. Kaga in kai Asabar za ka yi Lahadi kai Litinin. In ya faɗo Juma'a 13, kaga za ka yi Juma'a, Asabar, Lahadi. Haka kuma kaga in ya faɗo misali Alhamis, kaga za ka yi da Juma'a da Asabar da Alhamis. In ya faɗo Laraba, kaga za ka yi da Laraba da Alhamis da Juma'a. So wannan tunda shi dama shi kwaɗaitawa kai kwanakin adad lissafin aka kwaɗaitar ba ranaku ba. So duk sanda lissafin ya faɗa wata rana, to ba za ka yi la'akari da ranar ba. Lissafin 13, 14, 15 shi aka kwaɗaitar da kai, ba Litinin ko Alhamis ko Juma'a ba. Da haka kowace rana ya faɗo 13, 14, 15, sai ka yi amfani da lissafin ba kwanakin ba. Tunda da kwanakin ne, in ya faɗo a wasu kwanakin ba za ka yi ba. To amma tunda lissafi kake bi, in ya faɗo kawai sai ka yi.
Allah ya saka iyayenmu da alheri. Wato akwai wata kakanmu, ita kwana 90 take azumi. Mu yi da ita, ta ce a'a, kun ga tun kaka da kakanni mu haka muke yi. Muka ce to ake tsohuwa na farillan ma fa. Allah ya tausaya miki in ba za ki iya ba. Ya ce walal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Wanda za su iya yin sa da wahala za su iya ciyarwa. Amma Allah in ta ɗauka daga Rajab, 1 ga watan Rajab take farawa, ba ta saukewa sai 1 ga watan Shawwal. To kaga an tambaye na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin azumin wani wata cikakke ba Ramadan ba? Tace sam sam, tace ba taɓa gani ba. Kuma ka san su za su sani tunda su suke tare da shi a gida. Tace amma watan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita nafila a cikinsa shine Sha'abana. Sai ya zama shi Sha'abana ya zama kamar nafilfili ne kafin a shiga farilla. Kamar yadda za ka yi nafila kafin liman ya zo, to kamar sabawa kanka ne. Har shi yasa ma ai masana harkar lafiya suke cewa idan Ramadana ya kusa to ka yawaita azumi don jikinka ya saba kafin Ramadanan ya shigo. Kamar yanzu wanda zai tafi aikin haji bai saba tafiya ƙasa ba, sai a ce to yanzu ka fita ta ƙofar Wambai nan, ka zagayo can, ka zagaye ƙofofin nan na Kano 12, ka je ka dawo. Sai a ce misali saboda kakka je baka saba tafiya ƙasa ba, a je a bakka a baya a wajen jifa, tafiya wajen kilomita 12 ko ka tafiya kilomita 20 ko kaza, sai ga mutum duk kafafunsa sun kunkumbura, sun ɗau jini, wani sai ka ga jiri ya ɗauke shi ya faɗi saboda bai saba tafiya ƙasa ba. Kuma can tafiya ƙasa ba kama kafar yaro. To kaga sai a ce to dan saba yin tafiyoyi yanzu, ka dan dinga tafiya jikinka ya saba, saboda jiki baya so a yi masa abu rana guda mai yawa, ya fi son a dinga yi kaɗan kaɗan har jiki ya saba. To kaga azumin Sha'aban kamar training kake da horar da jikinka ya saba kafin a shiga Ramadana. Shi yasa na Aisha tace babu watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumin nafila da yawa a cikinsa kamar watan Sha'aban. To shi ma din bai yi shi duka ba. To kaga in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai koyi alaihi salatu wassalam, kaga kamata ya mutum azumin nafila ya dinga yin yadda zai dore. Shi wani zaga ya fara nafila amma ya ɗebo da yawa. In ka ɗebo da yawa jikinka bai saba ba, sai ka fasa gaba ɗaya. Dama in ka ɗebo duka sai ka bar shi duka. Amma in ka saba kaɗan kaɗan, Litinin da Alhamis kaga baka takura kanka ba, duk sati ka sha kwana 5, kai azumin kwana 2. In ka ji fawa ta ƙaru za ka iya ƙarawa, sai ka koma irin na Annabi Dawud, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe. Kenan ka ci gaba da tafiya haka.
Wannan azumin da za a yi kamar idan lokacin sanyi ya zo, da lokaci ne wanda ba shi da tsayi kuma babu zafi sosai.
Eh. Eh.
Ko da ba ka yin wancan ibada a sa lokacin zafi, idan lokacin sanyi za ka iya yin amfani da wannan damar.
Kamar ya na dahar ɗin?
Eh, shi wannan ɗin ba.
Wanne?
Na ba yau a yi gobe a huta, yau a yi gobe a huta.
Eh, sosai. Za ka iya zaɓen lokacin da ka ga cewa za ka iya yi. Misali ba ka ce wata na gaba zan yi, wani watan zan yi, wani watan ba zan yi ba. Watan da na ga ina da abin sahur da na buɗe baki sosai a jihuna zan yi. Watan da na ga ba aiki da yawa ko muna cikin hutu, ko kuma watan da yake akwai sanyi ko ana ruwa wanda ba zafi ba za a buƙaci ruwa sosai ba zan yi. To kaga wannan zaka iya zaɓa kanka lokacin da, tunda shi ayyukan nafilfili nau'i nau'i ne. Kuma kamar Allah ya shar'anta mana nafilfili ne domin mu samu ƙofar ƙara alheri. Yanzu wani a duniya ba abin da zaka takura masa irin ka ce ya azumi. Na farillan ma in ya zo Allah yake a gama. Amma in aka ce sallah, wallahi sai ka tafi ka bashi. Shi sai sa Imam Malik ya ce a nafila ko akwai inda Allah ya buɗe masa. Yanzu shi kuma wani ba abin duniya ba abin da yake masa zafi irin ya ce ka ce ya ba da kuɗi. Shi kuma inda Allah ya jarabce shi ro kuɗi gare shi. Na haƙƙin Allah ma da ke yake fitarwa. Amma aka ce ai nafila, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma a saka hannu a jihu, wallahi shi ba zai iya ba. Wani kuma za ga Allah ya buɗe masa saka hannu a jihu, amma kuma za ka ga shi baya nafila sosai. Da an gama farilla ya tafiyarsa, amma da an nemi taimako sai ya karkace ya ɗebo kuɗi mai yawa ya bayar. Ashe shi aljannarsa ta nan zai samu. Wani da azumi, wani kuma karatun Qur'ani. Abinda Allah ya hore masa yanzu nan sai ya izu 7 kafin ya kwanta bacci. Subu'u yake duk sati, sai ya azumi izu 8 yake kullum duk sati ya sauka. Wani kuma da in zai izu 1 yana yi yana Kamar ya shiga kurkuku, Allah Allah yake ya maza ya wuce ɗauko wayarsa ya ga me ake a social media. Amma in shiga social media zai iya awa 3, amma ya ɗauko Ƙur'ani ba zai iya minti 15 ba, ya gaji. Shi kuma Allah bai buɗe masa san karatun Ƙur'ani, wani ba a buɗe masa san sadaka ba, wani san azumi, wani kuma zai zauna ya ta istighfari, amma kuma ba zai iya nafila ba. Wani zai zauna ta salatin annabi, duk ga sana ayyukan nafilfili da yawa da mutum zai samu aljanna ta hanyar su. Wani kuma akwai zumunta, wani akwai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Isa Abdullahi dan Umar ya ce wata rana kawai nakan tashi in tafi cikin gari kawai da in samu ladan sallama, ba inda za ni, sai kawai in je in zagaye in shawage in dawo, kawai dan wa mutane sallama su ce wa alaikum assalam, wa alaikum assalam. Wani ya ce kuma nakan shiga cikin manya ne atishawa dan in ji wani zai ce rahimukallah, ko Allah zai sa Allah ya ji kaina bisa addu'ar wani. Ya atishawa sai ya tsaya ya ji yarhamukallah, ya ce ya alhamdulillah, alhamdulillah, ya dikum Allah wa sallam balakum. Sai ce Allah nan dai ai dai a karɓi ta ɗaya a cikin su. Yana sa ran a ciki a samu wani bawan Allah da ya ce rahimakallah din na Allah ya karɓa. Su ba sa wasa da aikin alheri. La ta haƙiran, in kana son ka rayu cikin daraja, kakkare na abu biyu: aikin kirki da aikin tsiya. Kakka ce wannan aikin kirkin ɗan ƙanƙani ne, ta yi ta hanyar saka shiga aljanna. Kakka ce wannan aikin tsiyar ɗan ƙanƙani ne, ta yi ta hanyar saka tafi wuta. La ta haƙiranna minal ma'ruf shay'an. Abin kirki kakkare na shi, zai iya kai ka aljanna. Abin tsiya kakkare na shi, zai iya kai ka wuta. Kakkare na sabo, ka ce ana ɗan ƙaramin sabo ne. Ƙaramin saɓon nan ka rena shi sai kai ka wuta. Ka kuma ka ce wani aikin kirkin ma ba wani mai yawa ba ne. A'a, ta aiwa ta aikin kirkin nan. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahari tariq kanat tu'zin nas. Walau an talqa akaka bi wajhin tarqin. Ka saka wa mutum fuska, ka yi murmushi, ka yi dariya, ka ba da sadaka, ka yi kyauta, wani abin sai ya zame maka dalilin shiga aljanna. Ga wata mata ta shayar da kare ta shiga aljanna. Ga wani ya faɗi wata kalma ta jawo masa ya faɗa wuta shekara 70 yana shawagi. Kalimatin qalaha la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mutum ya faɗi kalma ko ta zagin Allah, ko ta zagin annabi, ko ta zagin musulunci, ko ta izgili ga addini, ko ta ƙaryata saƙon Allah, ko ta yi wa addini izgili, sakamakon ta yayi shawagi shekara 70 bai dire a tsakar jahannama ba. Jahannama zurfin ta an sake ka sai ka shekara 70 kana shawagi baka je ƙasa ba. To ko ci akai ka je ƙasa ka dawo, shekara 70 kana shawagi. To kaga wani ya faɗi kalmar da yake ga ta rena Allah ce, ko ta rena musulunci, ko ta rena addini, ta ridda ce. Wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru wa lu'inu bima qalu. Kalma sai ta saka wuta. To saboda haka kan mutum ya rena abu biyu nan. Da haka wani kaka ga wani yana ta azumi ka ce ai ka a'a, wani shi kuma baya azumin, sallah shi kuma yafi iyawa. Wani neman ilimi. Wani ya tarar da Imam Malik ya kwana yana nazari, sai ya ce mu kwana muke muna sallah. Ya ce to ayin ka kai sallah kai kadai za ta amfana, ni kuma da na kwana ina nazari zan gane gaskiya in gaya wa wani. Ya ce ba na kan bai funawa ba, kowa akwai abin da Allah ya buɗe masa. Shi sa wani ya ce Imam Malik ya ce shi ba wani yawan sallah ko yawan azumi ya fiye ba, ya ce wani abu ne a ransa mai kyau yasa Allah ya ɗaukaka shi, niyya yake da ita mai kyau da girmama addini. Imam Malik Muwatta kenan, amma ku duba yadda Allah ya ɗaukaka shi a duniya. In zai karanta hadisi sai ya yi wanka, ya sa riga mai kyau, ya fesa turare. In ka zo kai sallama sai ya ce hadisi za a koya maka ko fatawa ce? In ka ce fatawa ce, ce ai fatawa ra'ayina ne, mu je kawai gaya ma in ka yadda ka ɗauka. Amma in ka ce hadisi ya ce to jira, sai ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya salla fararen kaya, ya fesa turare, ya fito ya zauna ya gyara, ya ce to zauna kai ma ka nutsu, saboda magana annabi za mu karanto, magana ce mai girma. To yanzu wannan girmama hadisi din da girmama saƙon manzo Allah, wannan kaɗai sai baka daraja da wani sai haddace hadisi miliyan ma bai da wannan daraja. Ai ba hadda hadisi ba da girmama hadisi, mutunta mai hadisi. An gan shi a Madina yana yawo ba takalmi, aka ce ya kowa da ce a'a, ni ina jin nauyin taka ƙasar da manzo Allah yake ciki. Manzo Allah yana kwance ina yawo kanta da takalmi. Fiƙihunsa ne, amma sai ya samu daraja da haka. Kuma ba dole kowa ya haka ba, amma shi da yayi sai Allah ya ba shi daraja. Wani alƙali ya zo ya masa tambaya hadisi a tsaye, shi Imam Malik yana zaune, shi alƙali ya ce Imam Malik wai hadisin nan da manzo Allah ya ce kana tsaye kana alƙali, ya ce to a kawo bulala.
Yace kai kake wa mutane ladabi a kotu in suka yi ba daidai ba, in suka saba maka ka'idar kotu, saboda haka ai maka bulala. Sai ya tsugunna, Imam Malik ya shauɗa masa, shauɗa masa, yace ta ladabi ce, shauɗa masa, ya shauɗa masa, yace to na maka bulala 10, zan baka hadisi guda 10. Sai ce ya so a ci gaba da yin bulala ana karanta masa hadisi. Da ka san da mu ai gata muka yi da muka samu hadisan a guri ɗaya. Lokacin da ba sa tattara guri guda, wani sai ya yi tafiyar wata 3 zai je ya samu hadisi ɗaya. Wata 3 zai yana jiran hadisi ɗaya. Akwai wanda ya ce fa ya tafi nema shekara guda yana jiran ya samu lokacin da zai yi wa Sayyidina Umar tambaya akan wani hadisi, Abdullahi dan Abbas. Ya ce kawai ina ta shirya wani lokaci ya kamata in tambaye, sai na zo sai in ga yanayin bai dace ba, sai in ga yanayin bai dace ba, sai in ga yanayin bai dace ba, har sai da aka shekara. Sannan na samu lokacin da ya dace, na ce don Allah ni dama wallahi yau shekara ɗaya ina ta jira in samu lokacin da zan maka wata tambaya. Wai in ta tuba ila Allah faqad sagar qulubukum akan wani mata ta sauka? Yace akan Hafsa ne da Aisha. Yace shekara guda ne ina so in ta masa tambayar kwarjini da hai'a da haiba ya sa ban iya ba. To kun ga da ba wai karatu ne mai yawa ba, darajar karatun ce take da yawa. Haka ma yanzu ne duk musulmi yana daraja Qur'ani, yana ganin girman Qur'ani, amma kuma duk ba mu aiki da shi. Amma kuma an taɓa shi yanzu nan sai mun ƙare. Amma kuma ba shi yake, ba shi ne a kotu ba, ba shi ne a masallaci ba, ba shi ne a siyasa ba, ba shi ne a tattalin arziki, ba shi ne ake hukunci da shi ba. Siyasa mu ba daga nan aka ciro ta ba, ta bature ce. Tattalin arziki mu ba daga nan aka ciro, daga Qur'ani aka ciro, ta bature ce. Amma da an taɓa Qur'ani sai mu mutu, amma kuma an ce abu Qur'ani sai mu tsaya. Ko ba haka bane? Ka gani? Da an taɓa manzo Allah duk mutuwa zamu, amma kuma an ce mu bi shi kuma sai mu kama faɗa. Muna son annabi, muna girmama shi, amma an zo biyayya a nan matsalar mu take. Muna son Qur'ani, muna girmama shi, amma an zo biyayya ga Qur'anin sai a samu matsala. Ko ba haka bane? To shine ai. Amma yanzu wa zai taɓa Qur'ani mu ƙyale shi? Wa zai taɓa manzo Allah mu ƙyale shi? Amma ce to yanzu mu aje rayuwar mu duk gaba ɗaya, mu ɗauki irin ta manzon Allah, mu aje hukunce hukuncen mu gaba ɗaya, mu koma irin na Alƙur'ani. Cika wannan kuma ai akrama kallah abin zai wahala. Allah ya sauke. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.